Alpha Charles Borno ta fito daga police station ɗin da aka rufe ta, wanda Sayyada Sadiya Haruna ita ta yi ƙararta a police station ɗin. An ɗauko Alpha Charles Borno ne tun daga garin Kaduna har zuwa garin Kano domin tafka wannan ƙara a tsakaninsu. Wasu har yanzu suna tunanin cewa Alpha Charles Barnan tana can a rufe a police station. To sai dai abin ba haka yake ba, domin yanzu a haka ita Alpha Charles Barnan tana zaune a gidanta. Rigimar dai da ta faru a nan shine ita Sayyada Sadiya Haruna ta tafka ta ƙara ne kan zargin maɗigo da ita Alpha Charles Barnan ta yi wa ita Sadiya Haruna, wanda rigimar ta haɗa da Sadiya Haruna, Alpha Charles Borno da kuma Ladungo, wanda sanin kanku ne cewa ita Ladungon ta sanadiyyar ta ne duk wannan abubuwan suka faru, wanda ta hau live ne a yayin da take yin hira da masoyanta, sai kuma Alpha Charles Barnan tare da masoyanta suka yi wa Ladungon ca aka. Tabbacin kuma an sako Alpha Charles Barna a nan shine akwai wani bidiyo da muka saki na marigayiya Saratu Gidado Daso, wanda mutane da dama sun yi magana akan wannan bidiyon, wanda suke kuma neman wa ita Dasan rahama, inda mun bayyana cewa ne ta cika shekara 1 da rasuwa. To ita ma dai Alpha Charles Barnan ta yi comment a wannan bidiyon inda ta ce, "This video really touched my heart and remind me many things wallahi. Ubangiji ya jaddada rahama a gare ki, Mama Daso." Tun kafin dai ita Mama Dasan ta rasu, akwai wata haɗuwa da Alpha Charles Barnan ta yi da ita Mama Dasan, wanda suka haɗu suka gaisa, har ma aka ɗan yi nasiha dai da dai sauransu. Wayanda ba su kalli bidiyon da muka ɗora na ita Dasan ba, za ku iya bibiyar shafinmu sai ku kalla. To komai daɗin faɗa dai sulhu ya fi shi. Da alama dai Alpha Charles Barnan da ita Sadiya Haruna an sulhunta su a tsakaninsu, wanda daman tun can da ƙawaye ne. To Allah dai ya ƙara tsare gaba.